Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 6.
Don Allah baba ka tafi da ni, ka taimake ni don Allah, baba ka tafi da ni.
Idan baba ya sake cika da ƙwalla, to saka takalminki mu tafi. Da saka takalmin da ke kusa da ita, ba ta tsaya neman nata ba. Da haka suka fito cikin gidan tana riƙe da rigar baba. Baba ya nuna mata wani babur. Ki hau babur ɗin Buba, ni zan hau na Isa. Sai ta girgiza masa kai tana kuka, ta rungume shi.
A'a baba, baba don Allah kar ka sake yin nisa da ni.
Gani take kamar idan yana nan babu abin da zai faru. Gaba ɗaya ta rasa gane kan komai, kwakwalwarta ba za ta iya ɗauka ba. A dole babur ɗaya suka hau ita da baba, don motsi kaɗan sai ta ji kamar zuciyarta za ta faɗo ƙasa tsabar tsoro. Har suka isa asibitin idonta a rufe yake, domin ganin take da ta buɗe mutanen nan za ta gani. Ko da suka isa sun tarar da asibitin a cike, domin a ƙauyen nasu ba a gidansu kaɗai aka yi ta'asar ba. An kawo mutane da yawa, wasu sai ihu suke, wasu kuma suna zazzaune suna jiran a gama da wasu a duba su. Baba da Aminatu suka tsaya a waje, Isa ya shiga ciki. Ganin ya daɗe sa baba ya shigo cikin emergency tare da Aminatu. Gaba ɗaya ta ƙara firgicewa ganin yadda wasu suke ta zubar da jini. Kamin su ƙarasa inda suke zaton ɗakin da Sunusi yake, Isa ya fito yana kuka. Lafiya?
Baba babu Sunusi. Sunusi ya tafi, sai dai idan mun isko shi. Allah ya ji kanka Sunusi.
Ya faɗa yana kuka. Sai gagawarsa an fito da ita. Aminatu bata san lokacin da ta saki rigar baba ba, ta ruga da gudu gurin gawar tasa. Duk da irin tsoron gawa da take, yau sai ta manta da wannan.
Wayyo Allah, na shiga uku. Ya Sunusi.
Sai kuma ta jiyo da gudu gurin baba da ke ta kuka ta riƙe shi.
Baba kai wani abu don Allah ya Sunusi ya tashi.
Baba ya girgiza mata kai yana wani irin hawaye masu zafi. Ba ni da rayuwa Aminatu, sai haƙuri. Sai ta sulale ƙasa ta fashe da kuka.
Wayyo Allah, na rasa yayana mai sona, na rasa yayana mai sa ni dariya, yayana mai tsokana ta, yayana mai sona.
Baba ya duka kamar zai mata magana, sai dai shi ma ba shi da zuciyar yin hakan a yanzu, sai ya ƙara fashewa da kuka.
Allah ya isar mana, Allah ya isar mana.
Isa ya faɗa yana kuka. Duk wani mai sauran imani da tausayi sai da idanunsa ya cika da hawaye. Aminatu ta yi zumbur ta tashi tsaye.
Baba ku duba, ku duba watakila bai mutu ba.
Sai kuma ta ruga za ta fita gurin gawar, Isa ya riƙe ta. Wani irin tsalle tai tana son ta ƙwace kanta daga riƙon da ya mata, amma ta kasa. Ta fusgi kanta, ta fusga ta sake fusga, sai kuma ta fashe da kuka tana jin kamar a ce yau akwai abin da za ta iya yi don ta dawo da rayuwar Sunusi. Baƙin cikin mutuwa da damuwar rasa rai, wani irin baƙin ciki ne da yake wa kansa muhalli a zuciyar bawa. Baki ya yi kaɗan ya bayyana yadda zuciya take ji, haka zuciya ma ba za ta iya ɗaukar abin ita kaɗai ba, har sai da taimakon idanuwa da gangar jiki. Ta ya Aminatu za ta faɗa kowa yadda take ji?
Ta ya za ta rasa yayyu biyar maza kuma ta kasa kuka?
Ta ya za a mai da garinsu da gidansu kamar kufai kuma ta kasa kuka? Ta ya za a keta haddin mahaifiyarta a gaban idonta kuma ta kasa kuka? A tsakanin rasa ‘yan uwanta da ƙone musu abinci da keta haddin mahaifiyarta, ba ta san wanne ya fi wani zafi ba. Anya za ta iya ɗauka?
Duk ni kaɗai?
Ta furta wasu hawaye masu zafi na sauko mata. Kana ganin yanayinta kana kuma jin kalaminta ka san bata cikin hayyacinta. Ruwan hawaye da ke mata zuba har ya canza launin fatar idonta, ya kumbura mata ido, ƙwayar idon kuma ta yi ja sosai. Auta don Allah ki yi haƙuri. Haba, kowa ba yana da taban mutanen nan a garin nan ba? Anta Aina'u matar Bashiru ta faɗa tana kai hannu ta dafa ta. Aminatu ta kalle ta kamar ta ce mata shiga zuciyata ki gani. Sai kuma ta ɗauke kai ta haɗiye yawo. Har aka yi gaisuwar kwana 3 aka watse Aminatu bata daina kuka ba. Kukan da ta sha ko inna bata yi ba, domin inna ta bar komai ne a zuciyarta. Idan ta yi yunƙurin kukan ma baya zuwa, sai dai bata iya komai, ko ban ɗaki bata iya zagayawa sai an riƙe ta. Idan kuma ta zauna ta sadda kanta ƙasa, ba ta iya ɗagowa sai idan an riƙe ta an ɗago da kan nata. Kana ganin ta kasan kukan zuci take wanda ya fi na ido illa. Washe garin ranar da aka watse, Aminatu na tsakar gida tana wanke-wanken kayan abincinsu, sai kawai ta fashe da kuka. Rayuwarsu take tuna kwana 4 zuwa 5 da suka wuce. A da idan ta yi wanke-wanken kowa zubawa ake, amma yanzu daga ita sai Isa da Inna da Baba kawai suke ci, ba kamar da ba. Tana da ta da maganganun da mutane suke mata cewar ta yi haƙuri ko don ta ƙarfafa wa mahaifiyarta gwiwa, ya sa ta yi saurin share hawayenta. Ta ci gaba da wanke-wanken. Bayan ta gama ta ɗauki kayan ta kai inda suka saba ajewa ta aji, sannan ta fara sharar gidan. Tana yi tana ganin inda aka aje gawarwakin 'yan uwanta. Ta kasa daina ganin abin a idanta.
Bayan ta gama sharar ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa daga bakin ƙofa, sannan ta shiga ciki ta riƙo Inna da ke kwance. Inna, mu je waje ki sha iska. Dama zaman ɗakin ya fara isarta. Sai ta yunƙura, Aminatu ta taimaka mata ta miƙe tsaye, tana taka a hankali suka fito. Aminatu ta zaunar da ita a hankali, sannan ta koma ciki ta ɗauko fulo ta jingina mata a jikin ginin na ƙasa, ta jingina ta. Take Inna ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya. Allah ya miki albarka. Amin. Aminatu ta amsa hawa yana sauko mata, ganin yadda rayuwarta ta sauya mata ita da mahaifiyarta ta a lokaci ɗaya. Inna ta sakar mata murmushi sannan ta soke kai ƙasa. Madafa Aminatun ta nufa, ta kunna wuta ta ɗora tukunya, ta zuba ruwa. Sannan ta koma ta ɗauko shinkafar da yayanta Bashiru ya siyo musu, ta fara tsinta. Jiran Allah, ko tsintar shinkafar bata iya ba. Ta limshe idanunta da sauri tana da yayanta Sunusi da ta yi. Yana yawan tsokanarta, komai take sai ya ce bata iya ba. A hankali ta ɗaga kai tana kallon ginin da ya yi domin yana dab da aure shi da Isa. Duye da ta so ta hana kanta kuka sai ta kasa. Ta sa hannunta ta share hawayenta, tana jin kamar wani nauyi a zuciyarta. Ashe haka ake ji idan aka rasa rai? Ta furta a hankali tana ƙoƙarin tsayar da kukanta. Sai kuma ta yi murmushi da ya fi kuka ciwo. Mutuwa baƙin takobi, mai raba uwa da ɗa, ta raba ‘yan uwa, ta raba mata da miji. Kin maida mana gida kamar kufai. Ta damƙe shinkafar a hannunta wasu hawaye na sauko mata kamar ba gobe. A dole ta ajiye gyaran shinkafa saboda hawayen da ya hana ta ganin komai. Auta. Ta juyo da sauri jin kamar Inna ta kira ta. Sai dai ganin kanta a goce ya tabbatar mata ba kiranta ta yi ba. Muryar dai ce take jin kamar ta Inna. A take ta fashe da kuka ta bar gaban murhun ta miƙe tsaye, wanda hakan ya sanadiyar ɓarewar shinkafar da ke jikinta. Ta nufo Inna da gudu ta faɗa jikinta tana kuka. Sai Innan ta yi saurin limshe idonta da sauri tana jin kukan Aminatu har cikin ranta. Tana son ta ce mata ta yi haƙuri, amma bakinta ya mata nauyi da take ji kamar ma maganarta ta ƙare a duniya. Sai kawai ta ɗaga hannunta ta ɗora a jikin Aminatin tana shafarta alamar rarrashi.
Me yasa wani zai ji baƙin ciki da farin cikinmu? A ƙauye muke zaune, amma muna jin daɗin rayuwarmu. Me yasa za su ruguza farin cikinmu? Na kasa saba da rashin yaya Sunusi Inna. Inna, yanzu waye zai sake tsokana ta? Yaya Amadu mai min faɗa baya nan. Yaya Musa mai bamu abinci baya nan. Sun kashe yaya Rilwani da yaya Iro.
Na ta buɗe idonta ta sa hannu ta kama fuskar Aminatu. Zan tafi na barki Aminatu. Zan tafi na barki autata. Ina son ki saba da haƙuri. Akwai ƙalubale a gaba. Macen da ta tashi a cikin gata da soyayyar uwa da uba da ‘yan uwa irinki, duniya ta sauya mata lokaci ɗaya. Dole za ta ji babu daɗi kuma za ta fuskanci ƙalubale. Amma zan faɗa miki wani abu. Ina son ki riƙe kuma ki riƙa maimaita a duk lokacin da kika tsinci kanki a cikin damuwa ko kika ga wani abin tashin hankali. To bakinki ya saba da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki riƙe wannan, kin ji? Aminatu ta kalli mahaifiyarta hawaye yana sauko mata.
Inna, idan kika mutu kina tsammanin ni zan rayu ne? Wannan wace irin magana ce?
Za ki rayu autata. Dan na mutu ba shi yake nufin ki mutu ba. Allah baya raya wani dan wani, kuma baya kashe wani dan wani. Da ya bar ‘ya'yana dan ni, ko kuma ya bar su dan ke. Yadda ya so haka yake.
Inna, magana da kika faɗa min yanzu ta yi min ciwo fiye da rasa rayuwar ‘yan uwana. Kada Allah ya nuna min ranar da zaki tafi ki bar ni, sai dai ni in tafi in barki.
Ta faɗa cikin kuka sannan ta rungume innan ta sake rantsa ido, tana jin wani irin ƙololan baƙin ciki yana mata yawo a zuciya. Suna a haka baba ya shigo riƙe da ledarsa ta fura. Ganin sa yasa Aminatu ta tsagaita kukanta, ta ɗaga daga jikin inna tana fyace hancinta. Kukan ne dai bai ƙare ba, ya faɗa yana zauna kusa da inna, kana ya aje mata ledar fura.
Ga fura auta ta dama miki, na san ba komai kike iya ci yanzu ba. Kallon fura kawai ta ɗauke ido. Baba, sannu da zuwa.
Aminatu ta faɗa da muryar kuka, sai baba ya mata murmushi irin nasu na manya, domin shi kansa juriya kawai yake irin ta maza, amma yana jin zafin mutuwar 'ya'yansa da kuma keta haddin matarsa da aka yi. Hannu biyu Aminatu ta sa ta ɗauki ledar furan, ta nufi gurin da suke aje ruwa ta ɗauko kwanon ruwa, ta zuba furar ta fara damawa da nono. Daga inna har baba kallonta kawai suke. Ta ba su baya, amma hakan bai hana ta jin abin da suke tattaunawa ba. Ko ya rayuwa za ta kasance wa Aminatu idan ba na raye? Baba ya kalle ta da sauri, jikinsa ya mugun sanyi. Aminatu kuma ta jiyo ta kalli inna, hawaye yana bin fuskarta.
Rayuwa za ta kasance mai wahala inna. Zan zama mara gata, mara ‘yanci. Ɗan farin cikin da ya saura a rayuwata zai tafi ya bar ni. Iskar da zan shaƙa ma sai na yi kamar na mutu sannan zan same ta. Baba, dan Allah kai mata magana, ta daina irin wannan maganar.
Ta ƙarasa tana duban mahaifinta. Baba ya kasa cewa komai domin jikinsa ya yi sanyi sosai. Idonsa har ya cika da hawaye. Inna ta kalle shi tana murmushi, ita ma hawayen ne a idonta. ‘Ya'yanka sun fi ka jarumta malam.
Wannan ba maganar jarumta ba ce.
Magana ce mara daɗi, kuma da na san abin da zaki faɗa min kenan ba zan shigo gidan nan yanzu ba. Ya ƙarasa yana kai hannunsa aljihu ya ciro wayarsa da ke ringin. Ya kara waya a kunne tare da sallama. Sai ɗansa Bashiru ya amsa ta ɗaya ɓangaren. Baturiya. Tana tsugune gaban murhu tana suyar naman kaji, suka ji an ƙwanƙwasa gida. Ta kalli ɗanta, shi ma ya kalle ta. Ko Abba ne? A take ta daka masa tsawa. Ban ce ka daina cewa Abba ba? Sultan ya saurin rufe bakinsa. Daddy. Good. Ta miƙe tsaye tana mita. Wataƙila ma yaran nan ne su Saifu, sarakan kwaɗayi kawai, tunda sun ji ƙamshin suya ya kawo musu. Shi yasa zama a irin wannan area ta talaka sai dole wallahi. Ta kai hannu ta buɗe ƙofar, sai ta yi arba da ƙawarta Ramli. A take ta washe baki. Ramli ta sakar mata murmushi tana wani irin ƙamshin turare irin na manyan masu kuɗi. Yau a gidanmu? Ka ji ta, sai ka ce ban saba zuwa gidan naku ba. Ta faɗa yayin da Baturiya ta kauce mata ta shigo. Ki ce yau na shigo a sa'a, kaji ma kuke ci? Lallai Faruk ya yi abin kai. Ta faɗa da sigar zolaya da bugun ciki tana kallon Baturiya. A take Baturiya ta tsire baki tana faɗin, kina magana kamar biki san wa nake aure ba. Faruk ɗin ne zai kawo min kaji? A gaskiya fa idan yana da shi yana yi. Idan yana da shi kika ce, ke dai zauna kawai in kawo miki ruwa. Baturiya ta miƙa mata kujerar da take zaune ɗazu, ita kuma ta karɓa ta zauna akai tana ƙarewa gidan kallo kamar baƙonta. Ko gaisuwa da Sultan ma yake mata bata ji ba. Baturiya kenan. Duk kyan nan naki wai a ce kin ƙare a gidan nan. Baturiya ta aje mata ruwa a kofi tana faɗin, to ya na iya, ƙadarar rayuwa ta kawo ni nan ɗin. Kika dai kawo kanki, ke kika so ai. Wallahi Ramli babu irin cin mutuncin da bana masa, amma ya ƙi ya sake ni. Ina ko zai sake ki tunda bai da kuɗin auro wata, kuma ya san yadda kike da kyau ɗin nan kina cika idda wani mai kuɗin zai aure ki. Da gudu ma, ni wallahi ban taɓa zaton zan yi rayuwa a haka ba. Bawan Allah ne na ce masa idan mun yi aure zan ci gaba da karatu, ya ce ya yarda zai ɗauki nauyin komai. Sai gashi abinci ma wannan wahala yake mana. To me ya hana shi? A lokacin da na aure shi karatu yake, ni na ɗauka yana gama karatu zai samu aiki mu fanca ma yadda muke so. Ashe ashe wahala ce take kirana. Gashi a auren ma sauƙi aka yi masa tunda auren gida ne. Ƙawayen da muka gama secondary school tare da su, daga mai auren wani shege sai mai aiki a guri kaza. Ni ina nan zaune a wani shegen gida duk ya bi ya riɓe kuma na haya. Tana kai aya Ramla ta saka mata dariya. Ke kika so Baturiya. Tsabar kyau fa Baturiya ake ce miki. Gashi manyan mutane suna son faran mace. Wallahi biki ga yadda maza suke haukacewa da ganin hotonki ba. Baturiya ta nufi namanta ta juya tana faɗin, ke ni fa Ramli duk iskanci na ba zan iya zina ba. Su kuma manyan mutanen ai sun fi son matan aure saboda sun fi sirri. Wasu kuma ba sai ma kin faɗa musu cewar kina da aure ba. Sai ki ga abin da bai wuce minti 30 zuwa awa 1 ba an baki kusan 500,000 ko 300,000. Baturiya ta jiyo tana kallon ta tare da zaro ido. Da gaske wai? Wallahi kuwa. Ke auren ma ba rufin asiri ba ne a gare ki? Wadda ta haihu har wani tsoron faɗa maza take? Ƙara ma budurwa a ce ko dan gaba, amma kefa kuma ko kuɗi aka ganki da shi za a ce namijinki ne. Tab, Ai sun san fakiri nake aure. Shi kansa idan ya gani da kuɗin wallahi yanzu sai ya tambaye ni ina na samo su. Ki ce tallafi ne kika samu. Daga nan sai ki ƙirƙiri sana'a ki fara. Kin ga idan ma wasu sun shigo babu wanda zai zarge ki. Wallahi cikin shekara ɗaya fi a har Makka sai kin je. Kuma duk abin da kike so zaki siya a duniyan nan. Baturiya ta dawo kusa da ita ta zauna. Amma su wani irin kuɗin banza ne da su haka? Masu kuɗi fa aka ce miki Baturiya. Ko dan kina wannan area ko ina kwata ai dole ki mamaki. Da za ki yadda zan haɗa ki da manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa, kuma ba haka nan ake zuwa musu ba. Sai an gyara ki an shirya ta yadda zai ji kamar bai taɓa kusantar wata mace ba. To shi zunubin za ki ɗaukar min? Baturiya ta yi mata tambayar rainin wayo. Sai Ramla ta yi murmushi tana miƙewa tsaye. Baki ji matsi ba ne yarinya. Kin san da Allah kike chat da maza a Facebook har kina haɗuwa da su kina karɓar kuɗin su? Wannan ai daban, ban aikata ba sai dai ne musu daɗin baki. To yayi kyau, ki ci gaba. Sai ta sa hannunta a cikin jaka ta ciro 10,000 ta miƙa Sultan. Sultan a sai minti kaji, ni bari na ɗauki naman tunda ba za a min ta yi ba. Ta ƙarasa gurin naman ta sa hannu ta ɗauka ta kai bakinta. Baturiya ta yi murmushi ta ce to ai ke ɗin ce duk kin ɗauke min hankali. Bata sake ce mata komai ba ta nufi ƙofa. Baturiya sai kallon tsadaddan leshin jikinta take. Sai da ta fita sannan ta jiyo. Ni biki ma faɗa min ina kika samu nama ba, ko wani aka yaudara. Wannan karar roƙo nai. Wata rana dai su ma za su roƙi abin da ba kya so. Ai da zaran na ga mutum da ruwan hakan, sai na zubar da shi na kama wani. Ramla ta yi dariya ta juya ta kama hanya, Baturiya kuma ta rufe gidanta ta nufo gurin yaronta. Ta karɓe kuɗin da Ramla ta bashi tana faɗin karfa ka gaya wa daɗi. Kaji? To, ya amsa ta yana kai hannu ya ɗauki cinyar kaza. Sai bayan sallar isha Faruk ya shigo gidan. Ba laifi, Yau ya samu masu aski har ya haɗa 500. Dan da ya ji ƙofar gidan a buɗe ya tabbatar matarsa na cikin nishaɗi. Domin idan tana jin rashin mutunci wani lokacin, sai ta rufe gidan saboda ya ta wahala ƙwanƙwasawa daga waje. Bayan ya shigo ya mai da ƙofar gidan ya rufe. Kamin ya ƙaraso falon ya soma jin waƙa na tashi. Ko kokwanto babu matarsa na cikin nishaɗi yau. Sallama ya shiga, ta amsa kamar ba ita ba. Sanda zuwa. Ya ɗan tsaya kallonta kamin ya amsa. Yauwa, ya gidan? Alhamdulillah. Ya zauna akan kujera yana kallonta. Mun samu wani abu ne kike ta nishaɗi haka? Tunda a sanadinka aka samu ai zan san maka. Ta faɗa a ranta. A fili kuma sai ta miƙe tsaye tana faɗin, wasu ‘yan kuɗi ne na samu shine na siyo kaji na soya mana. Ta shiga ɗaki ta ɗebo masa a filet cikin wanda ta soya, ta kawo masa ta aje a gabansa. Ina kika samu kuɗi? Ya tambaya yana kallon naman da zai rabin kaza. Allah ne bani. Ta amsa masa bayan ta zauna. Haka kawai Allah zai baki kuɗi daga sama ba ta dalilin wani ba? Allah ne bani. To ki ɗauke naman ki, ki kawo min abinci. Ba zan ci abin da ban san inda aka samo shi ba. Matsalar talaka kenan ai, ga talauci ga girman kai. Yaushe rabon da mu ci nama a gidan nan? Ba mu kaɗai ne a cikin wannan halin ba Rafi'a. Mutane da yawa suna ciki. Mutane da yawa da kika san a da suna cin abinci sau uku a wuni, wasu yanzu sau biyu suke ci, wasu ma sau ɗaya. Amma idan muka yi haƙuri komai zai wuce. Na san kina cikin wani hali Rafi'a, saboda kina ganin ‘yan uwanki da ƙawayenki a cikin wadata. Hakan kuma ba yana nufin Allah ya manta da ke ba ne. Da ya ga dama da sai ya aura miki wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, amma ya jarabce ki, me yasa ba za ki haƙuri ba? Faruk kenan. Yanzu da haƙurin da na shekara 5 baka gani ba? Kin yi haƙuri na sani, amma faɗar sirrin gidana ya fi komai min ciwo. Idan na ci ko ban ci ba wani ya sani abin yana min ciwo. Ba na son ki faɗa wani hali saboda halin da muke ciki. Don Allah ki yi haƙuri. Ai dole ka ce na yi haƙuri kam. Banda haƙurin dama me kake da shi da zaka bani Faruk? Yanzu dan na samu kuɗi na sai nama na ci shine zai zama laifi? Ka sani ina da ciki, ina da kwaɗayin abubuwa da yawa. Amma kai zargi na ma kake. Don haka wallahi wannan cikin zubar da shi zan yi na huta. Don ba zan haihu ka yanka min ɗan bunsuru ba. Wataƙila ma ba za ka yanka min komai ba. Ka bar ni kyari da ido kamar kwaruru, baki salaf kamar Salamatu, ina kallon 'yan barka suna tsegumina. Allah da ya masu kuɗi bai manta da ni ba Rafi'a. Ban san wace irin mace ce ba ke. Idan na fita waje ina cikin damuwa da baƙin ciki, a maimakon idan na da gida na samu nishaɗi sai na tarar da baƙin cikin da ya fi na waje. Har fargabar shigowa nake. To ka sake ni mana, ko zama da ni dole ne? Kai wai kana ganin Allah ba zai hukunta ka ba ne yadda kake azabtar da mu da yunwa? Idan kika sake furta wata magana sai na mare ki wallahi. Ya faɗa cikin ɓacin rai da muryar da ke nuna da gaske yake. Ganin haka yasa dole ta yi shiru domin ta san halinsa idan ya fusata bai iya ba. Kai, kai Rafi'a. To ina laifin haƙuri kuwa? Mai haƙuri fa baya taɓa taɓewa. Abokan hira, me kuke tunani? Anya Rafi'a ba za ta faɗa mugun hannu ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.